Tambayanmu na farko shine batun Isra'i. Za mu tafi da kashi tambayarmu na biyu shine game da batun tarikan Tijjaniya a cikin musulunci. Me yasa za a yi tarikan Tijjaniya a cikin musulunci? Muna gani kamar musulunci, kamar yadda wasu ke faɗi muna, Allah ya ce, wai Allah ya ce a cikin Alkur'ani, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dina." To ya kuma tarikan Tijjaniya? Shi yasa menene amfanin tarikan Tijjaniya a cikin musulunci?
To alhamdulillah, ai gaba ɗaya ayar "Al-yawma akmaltu lakum dinakum" ta hada a ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Saboda menene a cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda yake ya fita daga addini? Ɗariƙa gaba ɗaya rukunanta uku ne, ba ta huɗu: istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hailala.
Na'am.
To me a cikin wannan wanda yake ya fita daga dinakum din da Allah ya faɗa ya ce "akmaltu lakum dinakum"?
Na'am.
A menene wanda yake ya fita a nan? Ko kuma a wasu su ce sun yarda a yi istighfari, amma a ce wai sai an je wajen shehi an karɓa, wannan ne yake tayar musu da hankali.
Na'am.
To shi ma wannan ai abu ne mai sauƙi. Ai karɓa wajen shehi ma'anarsa an yi wa Allah ba an yi bakanta ga Allah cewa wannan abin za a riƙe shi a matsayin wajibi.
Na'am.
Wanda tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da magana da manzon Allah ya faɗa ga gaba ɗaya, akwai magana da ɗaiɗaiwa daga sahabbai suka karɓa daga gare shi. Yanzu misali Abu Huraira, ɗaya daga cikin gaggan sahabbai, wanda ya ruwaito hadisin ma da ba wani sahabi da ya ruwaito rabin haka ba.
Na'am.
Ba wani sahabi ma ɗaya da ya ruwaito rabin hadisi. Amma kaga ya faɗa cewa yana cikin abin da annabi ya masa alkawari.
Na'am.
Ma'ana yana cikin ɗariƙar, in mun dawo harshe irin namu sai mu ce yana cikin ɗariƙar da manzon Allah ya laƙana masa cewa kada ya bacci sai ya yi wutiri.
Na'am. Na'am.
Kada ya bacci sai ya yi wutiri, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen lamarinsa, yadda hadisin Aisha yake nunawa shine a ƙarshen rayuwarsa sai ƙarshen dare yake wutiri.
Na'am.
Amma Abu Huraira ga abin da aka laƙana masa cewa shi dai kan ya yadda ya ce zai bacci sai ya yi wutiri.
Na'am.
To duk irin wannan ai suna da yawa. Shi yasa wai cewa sai an karɓa daga wajen shehi wannan ne yake tayar musu da hankali.
Na'am.
Da Allah su kwantar da hankalinsu, abu ne wanda yake tabbatacce. Ma'ana karɓa wajen shehi shine an yi wa Allah alkawari a gaban wannan wanda ake ganin babba ne cewa abin nan za a riƙe dindindin, za a ta yi yadda tsarin yake.
Na'am.
Wannan kawai iyaka abin da wannan yake nufi kenan.
Na'am.
Shi ko ya zo a hadisi tabbatacce, man nazara an yudi Allah ta'ala falyudihu. Wanda duk ya bakanci cewa zai bi Allah to lalle ya bi shi.
Na'am.
Malamai sun gama akan cewa duk abin da bawa ya bakanta in dai ibada ce wajibi ya cika. In mutum ya bakanci abin da yake ba ibada ba, kamar ya bakanci kullum sai ya ci shinkafa, wannan ba wajibi ne.
Na'am.
Cewa Allah alkawari kullum sai ya ci gurasa, wannan ba dole ba ne tun ba ibada bace. Amma ya ce yi wa Allah alkawari kullum sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100, to ta zama wajibi akan in ya ƙi ya gamu da babban matsayi mummuna wanda yake mummuna.
Na'am.
Allah Qur'ani ya yabi waɗanda suke cikawa da alkawari, allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquruna al-mithaq, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Wannan shine kawai ma'anar karɓar ɗariƙa. Kuma wanda bayan wannan ai ɗariƙo, musamman ɗariƙa Tijjaniya, tana ɗora bayi ne akan a dage abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimunatul Murid, ɗaya daga cikin gaggan littattafai na ɗariƙa, da yake lissafa sharuɗan ɗariƙa Tijjaniya yake cewa ka za ka fi'ilu ma bihil hadi amar wa tarku ma anhu nahana wa zajar. Yana daga sharuɗan ɗariƙa Tijjaniya, kai ɗan ɗariƙa ka tabbatar a koyaushe kana dagewa wajen ka aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wa tarku ma anhu nahana, ka bar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane. To dan Allah wanda zai zo mana da cewa Allah ya ce akamaltu lakum dinakum, ina ɗariƙa? To me dinakum ɗin da aka ce akamaltu? Ya huce wannan ne? Ya wuce istighfari, ya wuce salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wuce hailala, ya wuce cewa a tsaya abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya umarni da shi a ce an a zama ana aikatawa, duk abin da ya hani daga gare shi a zama ya zama an bari, ya huce wannan. Shi yasa ai wani ya ringa ganin wai ɗariƙa wani abu ce daban ba addini ba, kuskuren fahimta ne. Ƙara ɗaukan tsarin addini, ƙara tafiya bisa tsarin addini shine ɗariƙa, ba wani abu daban ba. Shi yasa masu mummunan fahimta da Allah su sauƙaƙa su dawo su dubi ɗariƙa. Kuma ta yi wani ya ce to ai shi yana mamaki, Ana ganin wasu abubuwa daga masu cewa su 'yan ɗariƙa ne wanda sun kauce. Ce yi gaskiya ne wannan, amma wannan bai hukunta a ce ɗariƙar haka take ba, sai a tsaya a yi bincike. Ai ana ganin wasu abubuwa daban-daban daga wanda suke da'awar cewa su musulmi ne, wanda sun fita daga tsarin addinin musulunci abin da suke aikatawa. Yanzu kwanan nan guri nawa ne a masallatai ma aka dasa bam? Masu dasa bam ɗin nan suna da wasu ba musulmi ba ne, suna da wasu musulmi ne, suna da awar abin da suke suna yi ne wai don kishin musulunci. Amma haka musuluncin yake? Ai ba haka musulunci yake ba. Yanzu abin da suke sai ya zamo ya aibata musulunci? Ba zai taɓa aibata musulunci ba. Ɓannan mai ɓanna a ban masa kayansa. Amma abin da yake daidai, do Allah a yi adalci, a ƙyale shi bisa daidai. Wai yadda Allah ya faɗa, wai za qultum fa'adilu. In za a faɗi magana, da Allah a tsaya a yi adalci. Kada dan wani ya ce shi ga yanda yake, amma aka ga yana wani ɓanna, a ce to ai wannan abin da ya ce haka yake, haka abin yake. Ko kaɗan ba haka yake ba, ko kaɗan ba haka yake ba. Musulunci da ya zo da cewa ko yaƙi ake da kafirai, in aka zo wajen ibadarsu a kewaye, kada a taɓa. Aka ce bai halatta a kashe limamin addini da ya mai da kansa ga bauta ba, sai dai in ya taɓa musulmi. Amma in ba haka ba, an yi hani an katilin nisa'i wa an katilin ruhbani. An yi hani daga kashe mata, an yi hani daga kashe masu ibada. Aka ce sai fa idan sun yaƙa, amma in sun tsaya ga ibadarsu to a ƙyale su. Malaman fiqh a irin nan har bayani suka yi cewa so da yawa a da can sai a je coci, ga limamin cocin bai yaƙi musulmi ba, amma kuma gashi ya tara wata dukiya ta gani ta faɗa, to ya za a yi kenan? Aka ce to a irin nan sai a duba a ga me zai ishe shi rayuwa, a ɗiba abin masa, sauran kuma ya zamo ganima ta musulmi, amma a tabbatar an ɗeba masa abin da zai ishe shi rayuwa. Misali a ce ai ɗan shi an same shi bai fi shekara 40 ba, to ta yi nan gaban shekaru 40, a dukiyar nan sai an ware masa abin da ya ishe shi ya ci nan da shekara 40. Wannan fasarin addinin musulunci kenan. A yanzu dan Allah, wanda za su je masallaci musulmi na sallah su ta daban, sai a ce ai wannan tsarin nasu shine tsarin musulunci, bayan ga koyarwar musulunci gashi a kullum ana karantawa. Ai wannan an san abin da suke ba tsarin musulunci ba ne, wata ɓanna ce suka shigo da ita, amma suke dangana kansu ga musulunci, ko su da'awa cewa abin da suke yi ma suna yi ne wai dan su dawo da musuluncin yadda yake. A musuluncin da ya hani daga kiristoci ma ka a ce za a bi su coci a kashe su, to balantana musulmi. A shi yasa dan wani mai da'awa shi ɗan ɗariƙa ne ya zo yana wasu abubuwa da suka saba da musulunci, to ba ruwanmu da abin da yake yi shi ya je su. A kuma shugabannin ɗariƙa sun yi bayanin cewa ko kaɗan wannan ba za ta karɓu ba a ɗariƙa. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana faɗa cewa duk wanda yake dangantaka gare mu amma ya zama yana kaza, yana kaza, yana kaza, to ina shaida muku cewa ba ruwana da shi. Fa ushidukum Allah wa fa ushidullah wa ushidukum anni bara'un minhu wala abra'u minhu illa ba'da bara'ati llahi wa rasulihi, falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. To ga abin da masana manyan ɗariƙa suka faɗa. To yanzu a ɗauko wani abu can daban a ce za a dangana wa ɗariƙa, ko a ce saboda wannan za a guji ɗariƙa, an yi rashin adalci, an nuna rashin adalci. Wannan shine babban abin da ya dace a tsaya a kula da shi.
Na'am, wannan zancen kenan ta adalci, mutum na so ya karɓa ya karɓa. Banda wannan ba wata zance da za ka yi bayan shi. Amma shi akwai wasu da suke samun matsalan karɓan tarikar Tijjaniya, suna cewa ta hanyar da aka samo Tijjaniya shine matsalan su. A ce Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Allah ta'ala Ya ga manzo Allah ne ba shi.
Ya ga manzon Allah.
To a ina ya ga manzo Allah? Bayan manzo Allah ya bar duniya a can shekara dubu dari da yankai, dubu ne da yankai, a ce ya gan shi a wani wuri, shine matsala. Yana yiwuwa haka shi?
To akwai ai abin da za a duba a nan. Magana cewa an ga manzo sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mumkini, abu ne mai yiwuwa. Kuma wani abu da za a gane, ƙur'ani ya zo mana da cewa wanda aka kashe wajen yaƙi, ma'ana wanda suka yi shahada, suna nan rayayyu. Allah yake faɗa mana mu daina ɗaukan su akan matattu, suna nan rayayyu. Shuhada ɗin nan da aka tashi faɗan matsayi, Sai da aka faɗi wasu kafin a kawo kan shuhada. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Annan an faɗi matsayi har guda huɗu. Su shahidai nawa ne nasu matsayin na uku? Kafin su sai da aka faɗi annabi'ina, aka faɗi siddiqina. Manzala sallallahu alaihi wasallam a wani matsayi yake? A na farko. Na farkon ma wanne? A ƙwalƙoluwa. Ba wani annabi kamarsa, ba wani manzo kamarsa. Shi yasa dan an ce yana nan rayayye sai ya zamo a'a, an faɗi ba daidai ba. A da a koma a ilimi. Kuma ai malamai masana har littattafai suka yi daban-daban. Jalaluddin Suyudi ya yi littafi akan cewa annabawa da mala'iku a suna nan rayayyu, yadda mala'iku suke rayayyu su ma suna nan rayayyu, kuma ta yi a gansu. Tanwirul Halak fi jawazin ru'yatin nabi wal malak. Ba shi kadai ba, akwai wanda suka yi littattafai kuma suka kawo hujjoji. Kuma babban abin mamaki shine mutumin da yake a yau ya yadda za a iya ɗaukan fim nan da shekara 50 da suka wuce yanzu a sa ka gani, ana tafiya, ana zance, ana kome, ka ringa ganin haka. Wai amma bai yadda Allah zai iya ɗauko wani ya nuna ma ba. Fim zai nuna ma abin da Allah ba zai nuna ma ba kenan. Wal iyazu billahi. Ko a'a, wasu jaruman fim ko mawaka ko sauransu suna da daraja da ta fita annabi, shi yasa su za a iya ganin su tare da sun mutu, amma annabi ne ba za a iya ganin sa ba. Wal iyazu billahi. Shi yasa mutum da Allah ya ringa wa kansa adalci, ya ringa sassautawa, kada kyamar wasu haka kawai ba da dalili ba ya kai mutum ga ɗaukar fahimta a wadda take rubabbiya a addini. Shine babban abin da yake damun wasu da yawa.
Sai wannan hujjoji da ka kawo suna da ƙarfi sosai, musamman ka nuna ka wata empirical evidence. Akwai wani shaida da Turawa ke cewa empirical evidence, yan science ke yi ana a bayyanar da shaidan fili ba sai dan gwada ba. Wato kamar batun film nan, filmin shekara 50 sai a nuna shi yau. An yi dabara an ajiye wannan fim, an yi abin da ya ajiye fim, yau ana kallo, sai a ce Allah ba zai yi wannan ba. Gaskiya wannan empirical evidence kenan.
Ba zai iya ajiye bawansa a gan shi yanzu ba.
Zai yiwu ma kam. Sai dai kawai ƙarancin imani mu ne da yaddan mu.
Yawan rashin.
Wannan shi ne magana.
Haka.
Na'am. To shai ƙarshen tambayar mu kan wannan tarika Tijjaniya ta mu, ya ba da tarika ko ya ba da wani abin karantawa. To wasu suna ganin kamar to inda annabi ya bayar duk wani abin da ke da amfani sosai, sahabai su sun fi mu sani. Me yasa a lokacin bai ba su ba, shi jama'an baya bai ba su?
To alhamdulillah, wannan ai abin da yake akwai su sahabbai da a gabansu aka saukar da Qur'ani, a gabansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, to me kuma za a ƙara musu akan wannan? Yanzu zaka je inda ake bin da fito da lantarki na Kainji, ka je kawai zaka kai musu wuta daga wani waje, to me zaka kai musu? Ai su a gabansu aka yi komai, amma wanda ya zo daga baya ai shine abin tausayi, saboda bai riske irin wannan abin da suka riska ba. Shi yasa dan an masa wani abu da zai ƙara ƙarfafa imaninsa, ai la ajaba. Yauwa, abu ne yana daga cikin luɗufi na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya zo daga bayan ai masa wani abu da zai ƙara yin ƙarfafa imaninsa. Kuma a nan wani abu da za a gane shi ne, ai malamai sun ga, masana sun gama akan cewa in kai mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar ka da wani abu, to abin da yake wajibi a farko, wannan abin da annabi ya umarce ka da shi, ka fara kwatanta shi da tsari na shari'a. In shari'a ta karɓa, daidai ne. To haka ma kuma wanda yake har ya kai matsayin ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya kazata, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi, dole za a kwatanta shi da tsari na shari'a. In ya dace, to me abin yarwa a ciki? Ai Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala shine mai cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa in wafaqa fa wazu, wa in halafa fatuhu. Idan kun ji an ce na faɗi magana, to da Allah ku ɗauko shari'a ku auna wannan abin da na faɗa da ma'auni na shari'a. In kun ga ya dace da shari'a, shikenan ku karɓa. In kun ga bai dace ba, ku ƙyale, ba ni na faɗa ba. To yanzu Ai akan tsarin haka ita ɗariƙa take. Shi yasa duk abin da aka ce ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ko ya gani ko ya, dole malaman ɗariƙa suna dawowa su auna da ma'aunin shari'a, sai in ya zamo yana kan tsarin shari'a sannan ne ake karɓa. Shi yasa da Allah masu wahal da kansu akan cewa to ya aka wayancan ba su sani ba, da Allah su hutar da kansu, ba wajen wahal da kai ba ne, a ga dalilai daban-daban da suke kawo ko suka kawo haka shine.
Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan gari, wannan kasa wanda take cibiyar faida a wurin babban shehunmu Sheikh Malam Abdullah, wanda muna nan bayan mun samu labarin wafatin Maulana Sheikh Tahir Bauchi, sai wani cikin unguwanmu sai ce sauran shannai biyu, Allah ba mu albarkacinsu. Ya ce guda yana Ghana, ɗaya kuma har yau yana nan Kano. Sai ce akwai Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, National Chief Imam, sa'an nan kuma akwai Sheikh Malam Abdullahi Owaisu. Shi wani tun ba ta kuwa kuma kenan. Shi wani ya ce to tun da kaji wani ya kira sunan shi, ka sa akwai shi kenan. Muna gode wa Allah, muna roƙon Allah kuma Allah ya ja kwanukan kuma shi, Allah ya ja kwanukan ku kuma ya ba mu albarkacin ku. Saboda kusan zance da kafa da kan Shehu Usman Nuhu Sharubutu da zo da muka fara magana, ina gani kamar shi magana kuma kai ma kanka yake, amma ire-iren su ne. Mu a wurin kuma duka ire-iren su muna roƙo Allah ya ja kwanukan ku, ya ba mu kuma albarkacin ku. Sai za mu yi, muna roƙon addu'a ga ubanmu, sha'iri na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ke ya yi wa Shehu yabo gaban Shehu, kuma almajiri ne na Shehu Usman Sharubutu, yana kasan Amurka. Shi ne wanda ke ya kafa wannan gidan talabijin mai hidima ne, wanda kowane shekara na ajiye mota da ake zuwa Kaulaha da shi. Muna roƙo a yi masa addu'a, kuma amma babban shehunmu kanmu National Chief Imam kuma addu'a.
To alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan da ka faɗa Allah ya ƙara riƙo da hannunsu, musamman shi National Chief Imam, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara taimaka masa. Alfaharinmu ne, alfaharin duk mabiyin faira ne, shi yasa Allah ya ƙara taimaka masa. Shi kuma wannan ɗan uwa mai suna, shi ma abin da yake wanda daman ya samo da asali tun da a gaban Shehu, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya yabe shi, kuma Shehu ya karɓa. Gashi kuma ƙarƙashin tafiyar da yake ƙarƙashin shi Imam yake, kuma gashi ya dage akan duk yanda za a yi zamo matafiyan nan ta fito jama'a sun fahimta, wanda wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Yanda ya zo khairun nasi man yanfa'un nas, mafifici a cikin mutane wanda yake amfanar mutane. To wannan matafiya tamu a yau ba wata matafiya da za ta amfanar da al'umma irinta. Tunda shi ya dage akan ya za a ƙara fito da ita, ya za a ƙara yaɗa ta, ya za a ƙara riƙo da ita. To alhamdulillahi, Allah da yake wa ya sani. Kuma Allah da Allah zai ci gaba da taimaka masa, Allah zai ci gaba da riƙo da hannunsa. Ku ɗin nan da kuke tsaye akan ayyuka da ya ɗora, to Allah ya ƙara taimaka muku, Allah ya ƙara taimaka muku, Allah ya muku buɗe hissan wa ma'ana. Allah ya jibinci lamuran ku gaba ɗaya, ya jibinci lamuran 'yan ɗariƙa, ya jibinci lamuran musulmi a ko'ina suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci, ya taimaki musulmi a duk inda suke. Mun gode muku ƙwarai ƙwarai. Muna roƙon Allah, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa ku koma ku samu jama'ar ku cikin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku dukkan bukatun ku na alheri, ya kare ku daga duk wani abin ƙi. Albarkar Maulanmu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar jagorar tafiyar Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, albarkar babban halifarsa Sahibul Faira radiyallahu ta'ala anhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.